Wannan yanayin, a wannan lokacin, da wannan harƙallar kama ka, gaskiya ba ka kyauta. Billahi la illahu ba ka kyauta ba. Wallahi azimi da ka san girman taimakon da wannan mutumin ya maka, wallahi da an ce ka gode masa, tun ma za ka gode masa, ba don wannan mutumin ba, wallahi da ka tafi gidan yari.
Kaga, Tramol, ni baka daina gaya min wa'annan maganganun. Kuma ni mutumin nan ni ba ni ya taimaka ba, ni bai taimake ni ba, Siyama ya taimakawa. Ka gane ko?
Siya mai taimaka? To mu ɗauka ma siya mai taimaka, wa aka fita daga cikin musiba? Kai aka cire daga ciki fa. Kai ka san irin yawon da muka akan wannan kes naka? Wai ka san gurin irin mutanen da muka baka wannan magana taka kuwa daga mun je wa sauraron mu? Ka san mutanen da muka baka wannan magana taka kuwa?
Oh, ka zo daidai inda nake so ka zo. Tramol. Tramol, ka yi tunani a kai mana. Me yasa duk faɗin mutanen da kuka je gurinsu babu wanda ya taimake ku sai shi? Me ya alaƙarta da shi? Eh? Kai yanzu baka zargi wani abu ba. Abu ne fa simple, Tramol, da ya kamata ka fahimta. Haka kurin babu dangin iya babu na baba. Duk faɗin garin nan ka Siyama nan ba ta da wani ɗan uwa na jini. To me ya haɗinta da shi, Tramol, da har zai bugi ƙirji ya ce zai taimake ta?
A'a, kake ba sai kin magana ba. Ki shiru kawai. Ƙyale shi ƙara haukansa, mahaukacin banza mahaukacin bai. Kai ta haukanka da abin da zaka je kai.
Wallahi Tramol, sai dai in kai ne mahaukaci. Kuma wallahi ka dakata. Dan fa ka zo nan fa ka taimake ni, ba fa wai ta alfarma kaman ba. Kana ji na ko? Na rantse da Allah Tramol, ka iya bakin ka, kakka zage ni.
Bello, babu abin da zaka faɗa a kaina ni in ji zafi, domin na san ka ciki da bai. Wanda bai san ka shi zaka bata masa rai. Mahaukacin banza mahaukacin mafi. Tashi. Tashi gaba. Ko a jikina. Wanda bai san halinka ba, shi zai tsama yana wahala.
Kakka zage ni ba. Tramol. Ba ka zage ni fa.
In ka ga dama ka shiga, ga dama kar Allah isa ka shiga zauna.
Zo mu zauna, zo mu saba. Mai hankali ba zai abin da nake ba. Mai hankali ba zai yi abin da yake ba.
Siyama, har yanzu baki faɗa min alaƙar da ke tsakaninki da wannan bawan Allah ba. Kuma tun a mota nake tambaye ki kin yi shiru.
Duk bayan abubuwan da na gaya maka baka yarda ba, ko ƙarya kake so in maka?
To ƙarya ta nawa? Ta nawa kuma? Bayan ƙarya da kika dinga mun? Ta yaya za ki ce babu wani abu dalilin da ya haɗa ki da wannan? Wallahi akwai wani dalili. Don haka kawai ki faɗa min shi.
Ban sani ba amma akwai. Amma idan kana so ka sani sai ka je ka nemo shi da kanka.
Eh, to aiko wallahi zan nemo shi. Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa sai na ɗauki mummunan mataki a kansa.
Salamu alaikum.
Daga ina kake?
Daga inda kika aike ni nake.
Daga inda Malam, magana nake maka. Ka bani wata amsar rainin wayo ka yi shigowar ka ciki. Banda tsabar rainin wayo, Da wulakanci da cin amana Mahmud, shine zaka bar wajen aiki ka tafi ka bar ni sai dai na hau motar haya na dawo. To wallahi duk wani taku da kake yi a tafin hannuna kake yi. Kuma sannan ka sani ba zan taɓa ɗaukar wannan sabuwar ɗabi'ar da ka shigo min da ita ba kamar yadda na faɗa maka. Dan na san ba daga wurin kowa kake ba, daga wajen waccan la'ananniyar kake ko?
Ki daina la'antar ta. Babu wani bawa da ya isa ya la'anci bawa sai Allah.
To mecece ita idan ba la'ananniya ba? Matar da take keta haƙƙin aure take bibiyar mijin wata. Dan Allah dan Annabi kai ka faɗa min sunanta idan ba la'ananniya ba ce.
Siyama ta fi ki komai, ta fi ki sanin daraja da mutuncin aure.
A gabana kake zagi na Mahmud? Kana ƙwarzanta wata? Kenan ita ma zagi na kake yi a gabanta ko?
Ga abincinka.
Ba zan ci ba.
Don Allah ka yi haƙuri ka daure ka ci abincin nan. Ka san fa ka sha wahala a wurin mutanen nan da yawa.
Siyama, muddin baki gaya min me tsakaninki da wannan bawan Allah ba, to wallahi ina mai tabbatar miki da ba zan ƙara cin abincinki a cikin wannan gidan ba.
Haba Bello, Mahmud fa mutumin kirki ne, kuma taimako na yi, babu wani abu da yake tsakanina da shi. Don Allah ka daina zargina akan irin wannan abubuwa. Kai ka san cewa duk rintsi duk wuya ba zan taɓa cin amanar ka ba, domin ina son ka.
Amma dai kin san yadda duniya ta lalace yanzu ko? Sannan kuma ta yaya hankalina ba zai tashi ba, bayan kin san yanzu mutane ba sa yin abu don Allah.
Mijina, ba zan taɓa cin amanar ka ba, komin rintsi komin wuya. Don Allah ina so ka yarda da ni. Don Allah ka yi haƙuri ka ci abincin nan. Don shi ne kaɗai samun nutsuwata.
Kukana zan share kukana. Mm. Ah.
Hello Zakiya.
Ina jin ka.
Ina kuma kika je? Na zo baki ba mota.
Ina kana ƙoƙarin ka sani na yi latti ne, shi sa na tafi na barka. To saboda kai idan kai latti ba laifi ba ne ba, ni kuma kaga za a iya tuhuma ta, shi sa gwara na nema wa kaina mafita.
Yan tsakani da Allah tafiya kika yi kika bar ni?
Mahmud, ta ce maka na tafi aiki, menene baka gane ba a ciki? Tafiya aikin da na yi koko motar da baka gani ba? Menene wanda baka fahimta ba a ciki?
Haba Musa, shine ka tashi ka ɗauko ta baka sanar da ni ba, gashi komi ban ɗaura ba a gidan?
Ai dama na gaya miki. Duk sanda muka tashi zuwa, kwatsam sai dai ki ga mu babu sanarwa. Kuma haka na miki yau din.
To in ban da abinki Siyama, me abin damuwa? Na gani ba baƙuwa bace balle ki ce zaki tanadar min abinci dan zan zo. Ko ba haka ba ne Bello?
Haka ne kam.
To shikenan, amma dai babu inda za ku je sai na ɗaura muku abinci kun ci kafin ku tafi.
Allah sarki, mutum mai kirki.
Kar ki damu. Ai wuni guda za mu cire a gidan nan, ko my dear?
Muna nan aiko? Muna nan ba inda za mu je.
Ba komai, ba komai insha Allah.
Siyama, yaya haƙurin wannan tsautsayi da ya afka ma Bello kuma?
Ke dai bari. Wallahi Hadiza na shiga cikin masifa don har zazzaɓi sai da na yi.
Dama rayuwa da irin su Bello sai an yi haƙuri Siyama. Sannan kuma kina ji Siyama, sai fa kin tashi tsaye. Tashi tsayen kuma da nake nufi ba wai nake mai wani abu ba. A'a. Ki tabbare ki nuna mai da cewa ke ƴa mace ce, ke mace ce. Yanzu idan kika duba ni da Musa, ban aure shi ba har sai da ya min alƙawarin ya daina yawace yawace, ya daina shaye shaye, duk wani abubuwa da yake mara kyau sai da ya min alƙawari. Kuma har izuwa yanzu Musa baya aikata min irin wa'innan abubuwa. Don haka Siyama, ni dai shawara nake baki, ya kamata ki tashi tsaye. Namijin yanzu ba a mai lakwa-lakwa.
Haka ne Hadiza, amma dai ke kin san cewa taurin kan Bello ba iri ɗaya ba ne da na Musa.
Koman taurin kansa, Allah ya sa bulo ne a cikin kan nasa. In dai har yana son ki Siyama, wallahi dole sai yayi haƙuri ya zauna da ke. Yanzu in tambaye ki, da aka kulle shi, wace ce ya bari a jidali? Ba ke bace? Ke ya bari a ciki.
Haka ne kam.
To lallai ko Siyama sai kin tashi tsaye. Idan ba haka ba, I'm sorry to say. Gaskiya za ki koma abin tausayi. Za ki koma abin tausayi.
Wai Bello.
Hmm?
Kada ce tun abin da ya faru jiya na mutumin nan ne har yanzu ka kasa sakin jikinka.
To yanzu Tramol, ta yaya hankali na zai kwanta? Wani ƙato can da ban sani ba yana mu'amala da matata a bayan idona. Sannan har ya bugi ƙirji yake da ƙwarin gwiwar da zai iya fito da ni daga wancan gurin. Haba Tramol, abu ne fa simple da ya kamata ka fahimta. Kar fa ka manta ba. Ka san yanzu wannan duniyar, mutane fa ba sa abu don Allah. Kawai suna yi ne saboda wata manufa ko wani ƙuduri nasu na ɓoye ko na fili. Ka sani fa.
Kana ji? Na san da haka. Amma da ni da kai dukkanmu mun san wace ce Siyama. Me yasa ba za mu daki ƙirji mu jinjina mata ba? Bari ka jin gaya maka. Duk fa abin da aka yi, wallahi ba ta san mutumin nan ba. Kuma a gabana aka yi wannan abun. Kuma na gaya maka, na zo na laburta maka daidai yadda abun nan ya faru. Me yasa ka zo ka dinga wani cuccukulewa a cikin gida? Haba da Allah da Annabi. A gabana ba aka yi wannan abun ba.
To shi kenan tun da ka ce haka. A, wai Musa, ya na ji shi shiru ne haka?
To wanda abin kamata a cikin kicin kuma menene? Meye kuma dan suna cikin kicin?
A to gaskiya ya kamata in leƙa cikin kicin ɗin nan domin na ga wainar da ake tonawa. Ko ba haka ba ne?
Kawai yan gwamnati gwamnati suke yi, ba wani abu ba.
Ni dai ka bari in ɗan leƙa.
Baby, ya aka yi ne?
Siyama, amma dai Diyaza ba wata magana take gaya miki ba ko? Na ga kun daɗe ne.
Wani abu kuma? Kamar me?
Kin san dai ni ba na son ganin ki da Diyazan nan gaskiya. Saboda ba wata tarbiyya ce ta ishe ta ba. Shi yasa ba na son na ga kun daɗe ma kuna magana. Gaskiya ba na so. Hmm?
Yauwa Maidi, ka san menene? Ni gaba ɗaya gani nake kaman Bello bai farin ciki da zuwan mu gidan shi yau ba.
Na ba haka ba ne, kwata kwata ba haka ba ne. Ko da baki fahimce shi ba ne. Ina wani mutum da ya taimaki Siyama a wajen NDLEA da suka kama shi? To kawai ganin ta da wannan mutum ne kawai ji abin bai masa daɗi ba, kawai shine, ba wai wani abu ba.
Ok. To in haka ne gaskiyan masu magana da suke cewa wanzami baya son jarfa. Kaga yana tunanin cewa tana aikata abin da shi yake aikatawa kenan.
No, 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 ba haka ba ne. Kawai kishi ne na ɗa namiji wanda kowa zai iya shi, kuma Bello nashi ya zama hauka. Tun nan ba hauka ba, meye mutumin da ya taimake ka ta silar iyalinka, ai abin ka gode masa ne, ita ma kai mata godiya, amma ka zo kana fushi kana wani abu, kawai shine, ba wani abu ba. Kawai dai kishi ne wanda kuma kowa zai iya yi, amma dai shi nashi yayi gaskiya ba a lokacin da ya dace ba.
Wai ina za ka ne kake ta shiryawa?
Siyama, yaushe kika fara tuhuma ta ina za ni daga ina na fito? Abin da kike so ki faɗa min ne?
Kai sai ina da abin da zan faɗa maka za ka zauna a cikin gida? Ka fi so ko da yaushe ka dinga zuwa inda za ka riƙa cutar da kanka akan ka zauna da iyalinka?
Siyama, ya aka kika san inda nake zuwa? Zuwa nake in cutar da kaina. A ina ma kika ji irin waɗannan maganganun?
Haba Bello. Wai kai sai yaushe za ka huta ma rayuwarka ka daina wannan abubuwan da kake gabaki ɗaya? Kai kwata-kwata baka ganin ko abin da ya faru da kai bai ishe ka ishara ba. Ka duba fa ka ga irin wahalar da ka sha, ko kuma in ce irin wahalar da muka sha. Gabaki ɗaya fita hayyacina ne don sai da na dawo tamkar mahaukaciya. Haba. Kai gabaki ɗaya baka nema wa kanka sauƙi. Ka duba fa ka ga aure muka yi da ni da kai. Kuma a kwana a tashi za mu fara tara iyali. So kake a ce yau ga ka ga 'ya'yanka kana duka irin wannan abubuwan kuma suna kallon ka? Duk ranar da aka ce yaranka sun taso sun fara irin wannan abubuwan da kake yi, za ka ji daɗi?
To, me kuma abin hawaye?
Ai dole in shiga cikin tashin hankali. Kai ko tausayi na ba ka ji, Bello. Tun da muka yi auren nan da kai ni ban san farin ciki ba. Ba ce baƙin ciki a cikin gidan nan. Duk wani abu da zan yi domin in faranta maka rai shi nake yi. Amma kai kwata-kwata a cikin ranka ba ka jin ya kamata kai ma rana ɗaya kai wani abu domin ni. Abu ne da ya kamata ka fahimta. Wannan abu da kake kana cutar da ni kuma kana cutar da kanka. Kuma haƙuri nake ga baki ɗaya saboda duk mu tare mu zauna lafiya don duk ƙaunar da nake maka. Amma duk da irin wannan abubuwan za ka saka mun? Ko kana tunanin idan iyayena suka ji labarin abubuwan da yake faruwa za su ci gaba da kallona a haka? A koda yaushe iyayena suka tambaye ni ya nake, cewa nake lafiya. Kuma ko da ba lafiya nake ba, kullum cikin kuka nake da tashin hankali a cikin gidana. Kuma duka ina faɗan haka ne duk don in rufa maka asiri saboda ina son zama da kai.
To na ji. Yanzu me kike so a yi?
So nake ka bar duk shaye-shayen nan da kake. Ka haƙura mu rayuwarka mu tare mu zauna tare mu rufa wa juna asiri. Duk wani inda kake zuwa da kasan zai riƙa cutar da kai ko ya tuno maka da irin wannan abubuwan, ka daina. Ka kiyaye kanka da zuwa inda za a yi fasikanci domin haramun ne.
Siyama, insha Allah zan daina. Zan daina wannan shaye-shayen da nake yi.
Za ka daina ko kuma ka daina?
Ƙwarai, Allahu akbar. Wai ni yau, Siyama, ni kike ta tsewa? To, eh, to lallai na gane dole ne in hana Diyana zuwa cikin gidan nan. Abu ne simple dama tun yaushe, tun da can na fahimce shi. Dole ne Diyaza ta daina zuwa min gida.
To me yasa kake nema ka maida abun wasa? Da gaske fa nake yi.
Sarki,
So nake ka daina zuwa kuma ka daina shaye-shayen nan.
sarki Siyama. To shikenan. Insha Allah, na yi miki alƙawarin zan daina. Hmm? Siyama, Siyama na. Eh? Shikenan.
Kukana, zo mu zauna, zo mu saba, zo mu zauna, zo mu saba.
Yawa.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya yi fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya fice. Duka mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkan mu da haka. Farko suna na Malam Tasu mai maganin aljanu na Maraɗi wanda ka sani da ɗan gado. Wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, a Suriya aljanu kala kala ne. Akwai na gamo, akwai na ture, sannan akwai na gado. Sannan akwai aljani namijin dare wanda yake hana ɗiya mata arme, yawanci za ga bai barin mace ta yi arme.
Wata kuma zai bata ta yi arma, amma zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai hana ta haihuwa ne kwata-kwata. Sannan akwai aljani mai hana mutum ci gaba. Wani za a ga ɗan kasuwa ne ya koro kasuwancin shi kamar zai ci gaba, sai ga kasuwanci ya koma baya. Wani kuma ɗan makaranta ne, ya yi karatu ya ƙare, sai ga aiki ya ƙi samuwa. Sannan akwai aljani wanda yake ma mutum ajiya cikin jiki. To yadda aiki na yake, kamun in kora aljani sai na sa ajiyar da ya ma mutum cikin jiki ya tattare ya kwashe, sannan in raba ka da shi kwata-kwata, ba kai ba shi har abada insha Allah. Idan ana son ƙarin bayani kuma za a iya kiran lambobinmu kamar haka. Waɗanda suke a garin Yamai za su iya zuwa a Ramfuwan Iskadiri, da kun zo nan ku kira lamba ta, za a gwada muku inda nake insha Allah. Waɗanda suke a garin Dosso kuma za su iya zuwa wajen Aran, daidai gidan Madam Hadiza Kabiru. Waɗanda suke kuma a garin Kwanni za su iya zuwa Karce Mun Wadata wajen masallacin Jima'a Sabo, da ka zo daidai gidan Fiya Wata Zinda za ga inda muke insha Allah. Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa Maraɗi Kwalliya, titi wanda ya nitar ne. Da ka zo ka je Tudurwa sai ka wuce na katon gawo, za ka iske inda hanya ta rabu huɗu, akwai rumfa wurin, ka tambaya da Malam Tasu Dan Gado, za a gwada ma inda nake insha Allah. Waɗanda suke a garin Kano za su iya zuwa Rimin Keɓe wajen police station ta Rimin Keɓe, da ka zo nan ka kira za a gwada ma inda muke insha Allah. Waɗanda suke a garin Katsina za su iya zuwa Malale gaban Salima Plaza, kamun ka kai gidan Bilan Mai Kano. Da ka zo nan ka tambaya da Malam Tasu Dan Gado, za a gwada ma inda muke insha Allah. Sannan duk inda kake a faɗin duniya da ke sai ka zo inda muke ba. Kana gidanka ma za mu yi gudanar ma da aikin ka da izinin Allah ka samu waraka insha Allah.
Lafiya ce jiki da ibada, kar mu bar magani. Duka cutar da Rabbi ya kaga sai da yayi magani. Yayi sunanta, yayi masananta a zamani zamani. Yayi malami, yayi mata dakata ilimi ilimi. Yanzu ga namu malam Tasi'u ya riƙe kallami.
Kuna neman charcoal stove mai sauƙi mai amfani da gawayi kaɗan? ADS Stove sabon murhun girki ne da aka yi shi domin ya dace da buƙatunku, musamman a wannan lokaci na tsadar rayuwa. Ku samu nutsuwa da sauƙi ta hanyar amfani da ADS Stove wanda ke zuwa a nau'ikan ƙarami, madaidaici da kuma babba, dukka a cikin farashi mai sauƙi. ADS Stove na da sauƙin aiki, amfani da gawayi kaɗan wajen girki, baya hayaƙi kuma za a iya amfani da shi a waje ko a cikin kicin. Ga yadda ake amfani da shi kamar haka. A cika gawayi a inda aka tanadar a ADS Stove. A kunna gawayi ta hanyar amfani da wutar takarda ko kuma a sanya kalanzir kaɗan a gawayin kafin a kunna masa wuta. Sannan a jira na tsawon mintuna 7 zuwa 10 har sai gawayin ya kama baki ɗaya. A yi amfani da ashtray da aka samar domin kula da yawan wutar da ake buƙata a lokacin girki. A buɗe ashtray kaɗan idan ana buƙatar wuta da yawa a lokacin girki. A mai da ashtray ciki idan ana buƙatar wuta kaɗan a lokacin girki. A zubar da toka daga ashtray a lokacin da aka gama girki gaba ɗaya. Ba a kashe gawayi da ruwa a cikin ADS stove. Yin hakan kan jawo lalacewarsa. Ku tuntuɓe mu ta waɗannan lambobi domin mallakar naku. Za ku iya samun mu a gidan Ɗan Asabe, shagon Abba Waya da ke Zoo Road, Kano State.
Zo mu zauna, zo mu saba, zo mu zauna, zo mu saba. Kukana, wa zan share kukana? Mai hankali ba zai abin da nake yi ba. Mai hankali ba zai yi abin da nake yi ba. Ita duniya ƙyalƙyali ne da adon banza, shi ko arziki na Allah ne ba na kowa ba. Daina jin kanka, wata rana ba kai ne ba. Ba kai ne ba. Kukana, kukana, wa zan share kukana? Hawayena, wa zai share hawayena? Kukana, wa zan share kukana? Ah.
Sarki Siyama. Wato baby, kin san me? Kamata yayi yau mu ɗan fita mu sha iska. Ko ba kya zo ne?
Ina so mana. Kai kanka ka sani ba ni da wani burin da ya wuce in ganni a tare da kai a koda yaushe.
Allah masoyiya. Zuba min, zuba min lemu. Sarki. Siyama baiwar Allah. My baby. Lafiya lau, gara.
Zakiya. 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 Wannan wani irin wulaƙanci da cin mutunci ne. Akan me zaki ɗauki mota ta ki fita da gida ki ƙyale ni, sannan mu je office ma ki sake ɗaukan mota ki tauki bana a office? Wannan ai wulaƙanci ne.
A'a. To ni makara ce bana son yi, kai ma da ka san kana son mu tafi tare, me yasa baka tashi da wuri ka shirya ba sai mu tafi tare?
See who is talking. Yau ke kike maganan makara? Aikin ma damun ke yi? Yaushe ke zuwa office ɗin?
To shikenan, ramawa ne. Ka tuna kai ma da ka tafi ka bani a office sai dai motar haya na shigo na dawo gida, sai ka ji inda daɗi kai ma. Banda abin kunya ma da mutuncin ka da komai, kai ina ka ina matar aure, ka rasa ma budda zaka bi sai matar aure. Ai ni wallahi na rina wayarka, na rina wayewar taka.
Ban makullin mota ta. Ban kullin mota ta nan gaya miki.
Kukana, wa zan share kukana? Hawayena, wa zai share hawayena? Kukana, wa zan share kukana? Ah.
Mahmud, ni fa ba zan ɓoye ma ba. Kwata-kwata ba a sarai na ka auri wannan yarinyar Zakiya ba. Kawai dan dai ka riga ka kafe ni. Saboda mace ce wadda ita ba tarbiyya ba, ita ba kirki ba, ba kunya ba, gashi ba ta ganin darajar kowa da kan danginka zuwa danginta.
Gashi ko ai tana gasa min aya a hannu. Dan yanzu ban ma san wane irin hali gidana yake ba, kawai a hargitse yake.
Ai kai ne kake da abin yi. Akwai wanda yake da abin yi kamar ka?
Kamar yaya? Ka san dai ba zan taɓa iya sakin Zakiya ba.
Ni fa ba cewa ne ka sake ta ba. Kai namiji ne kuma musulmi. Kana da damar da za ka auri mace ɗaya, biyu, uku, huɗu. Me yasa ba za ka ƙara mata aure ba?
Ƙara aure? Haba. Dududu yaushe ma na yi auren? Shekara 3 ne fa kacal.
Au, lissafin kwanaki ma kake yi kenan. To dan Allah, Mahmud, ka zauna ta kashe ka.
Sannun ku da hutawa.
A'a, Siyama, kwana biyu.
Ka gane shi ba ne?
Gane shi ba.
Ya Mahmud ne fa wanda ya taimaka aka fito da kai.
Assalamu alaikum.
Sorry, ban gane ka ba ne. Ba da.
Wannan
Siyama ce.
Diya, kaga fa ya kamata a ce mun je gidan Musa ko dan in je in ga ɗakin amarya tunda suka yi aure ba mu je ba.
Kai. Gaskiya Siyama, ni ba na son mu'amalar da Diyaza ba.
Kai fa da kanka ka ce min Diyaza ta shiru, sannan ni ma na ga alama da kaina. Amma ban san me yasa kake kyamar alaƙa ta da ita ba. Sannan fa kar ka manta, mijinta shine babban aminin ka.
Duk da haka kawai ni dai ba na son mu'amalar ki da ita ne kawai gaskiya.
Ko dai akwai wani abu da kake ɓoye min ne wanda baka so in sani?
A'a, ko kaɗan. Kawai dai wayewarta ce ba irin taki ba, kuma ni ba na so ki irin wayewarta. Shi ne kawai.
Ni dai dan Allah ko so ɗaya ka kai ni in je in ga ɗakin amarya ka ji. Kana fa ji kana gani, kuma bayan ka san alaƙar da yake tsakaninka da mijinta. Amma sai shi ne da kanshi ya ɗauko ta ya kawo ta gida.
To shikenan. Na ji za mu je, amma dai ba za mu daɗe ba.
Na ji.
Bari na kira Musa.
Cikin hankali da harkokin nan.
Wannan banzan ka ya kama fatin gaban mutane.
Shi na yi.
Kai babbar! Yawwa.
Mutumin ne fa.
To ɗaga mana.
Hello?
Hello? Musa, kana ina ne? Wallahi mutuniyar ce ta matsa wai sai na kawo ta gidan amarya sun gaisa.
Ah, da ai yayi kyau. A ni bana gida. Amma ku ƙarasa gida, Diyaza tana nan, sai in same ku a gidan zuwa anjima.
To Musa, kai ina ka je ne?
Ni ina masallaci.
To shikenan, babu damuwa. Babu damuwa Musa, a saka mu addu'a. Dama yanzu ma daga unguwa nake, na ce to bari mu biyo. Eh wallahi.
To insha Allah, insha Allah ba komai, za a sa ku addu'a sosai. Sosai ku a doguwar addu'a insha Allah.
My dear, ki yi haƙuri, kin ga dai yanzu ba sa nan. Mu bari sai mu sa wani lokacin mu je ko? Hmm?
Allah ya nuna mana.
Sai mana.
Abu simple.
Kai Tramol, ka ji tsoron Allah. Masallaci fa kace.
To Alhaji, idan ba ji tsoron Allah ba tsoron wa za a ji? Ta yaya za ka zo yarinyar take ganin mutunci na an gaya mata ina nan gurin? Daga na ce masa na majalisa gaya mata zai yi. So yake yanda mutunci sai zube na kowa ya zube. Ka san da nake ganin na kuwa?
Ina ruwan?
A'a. To, a dai ka harkar nan matsala dai yunwa nake ji.
Ya ma gaskiya kawai. An gane wannan. Kai wai.
A'a. Ina kuma za ka je na ga ka je ka canza kaya haka?
Wallahi kaf na manta. Ashe ina da meeting da wasu business partners ɗina. Sai bayan mun dawo na tuna, kuma sai na ga dare bai yi ba. Shi yasa na ce bari in je in same su, amma kin ga ba daɗewa zan yi ba.
Amma shi ne baka faɗa min ba tun jiya sai yau? Gaskiya ni ban yarda ba.
Ai kin san bana miki ƙarya. Da gaske nake fa. Yanzun nan zan je na dawo. Kin ga fa. Ba fa abin da kike tunani ba ne.
Kin manta na miki alƙawarin ba zan sake shan wani abu ba. Ki haƙuri, yanzu zan je na dawo, ba dare zan yi ba. Kin ji baby?
Shikenan, amma don Allah kar ka daɗe.
Kin ga ba zan daɗe ba. Kin ji baby? To sai na dawo.
Sai ka dawo.
Bye bye, sai na dawo.
Rikicewa kuma ta nawa? A ƙasa tare da ya rikice. Sai yau ka sani?
Ne daban,
Wallahi ba ga komai ba.
Sirrinku ya tonu. Kai yanzu kana tunanin ba zan gane inda kake ba kenan. Kaffa ka manta. Ni da kai duk wata malafarka na sani.
Bello, kai wai me yasa baka gudun zuciya ne?
To ku yanzu gudun zuciya kuke yi? Da har kuka zo nan? Oh, Tramol. Alhaji Maji Daɗi. Wato na gane cewa yankan baya ma ake mun. Zagayewa kuke ku zo ban sani ba ku yi abin da kuke so. Kuna linke ni. Ko?
Ka san Allah Bello? Tun da na aure ban ƙara zuwa gurin nan ba sai yau. Yau ma kewa ce kawai ta kama ni sa na zo gurin.
Ko barka jin gama gaskiya. Kai ne bana so ka ƙara zuwa gurin dan ka zauna a gida ka riƙe amanar ka. Shi yasa ma na ce maka ina masallaci da ka kula da siyama.
Tramol. Ni nan, ni Bello, na san babu abin da zai kai ka masallaci. Ka fa ka manta Tramol, kai da kake haɗa salloli biyar ka tare su guri guda, sai ka je gida da daddare kafin kai bacci ka jero su. Ko ka manta ne? Na sani ba.
Da ne Bello, sallar asuba kiran farko yanzu a masallaci take mun. Diyaza ta banni ana kiran sallah ta maka in tashi. Asuba ma a masallaci take mini, ballantana kuma sauran sallolin guda huɗu.
To shikenan, ni dai shikenan, tunda na riga na zo, kawai na zo. Ko ba haka ba ne?
A to ni gaskiya na ga zuwanka, amma ba na so in ga zaman ka balle shan wani ba a nan gurin.
Da Allah, da Allah, da Allah Tramol, ka bari da Allah.
Bello, samu waje ka zauna, ko menene ai sai a tattauna a zaune. Amma kana tsaye haka ai ba daɗi. Eh?
Kai me ke damun ka ne haka? Ya ga nan da siffa ta kamala haka da gemu da kuma garin gaban ya zauna ya je dinga ba na so dinga ya ci mutunci yar mutane, dan Allah dan annabi ka bari.
Ah, Tramol, ai kai ma ka san ba zai yi in zo hannan ba. In zo ya gari ya gari hannan a ce ban sha komai ba, kai ma ka san ba zai yi ba Tramol.
Daidai, samu waje ka zauna. Allah ka
Sai da alakana wa kallon mutunci kamar ka dinga to sai dai ka sha ruwa kwa. Sai dai
ruwa.
Ya zo nan wajen ya sha ruwa kadai.
Alhaji Maji Daɗi, yi mana oda.
Ƙara da wani Dole ne yanzu ma.
An kawo mana kayan kuwa?
Kwantar da hankali.
Haba.
Ai dole sai ka ɗau lodi mai kyau kafin ka.
Allah mutum.
Allah ina gaya ma.
Yanzu ka rage.
Wata rana ba kai ne ba, ba kai ne ba. Kukana, kukana, wa zan share kukana? Hawayena, wa zai share hawayena? Kukana, wa zan share kukana?
Zakiya.
Na?
Ya kamata ki dafa mana abinci.
Abinci kuma Mahmud? Yunwa kake ji? Gaskiya Mahmud, kaina ciwo yake yi yanzu. Bana tunanin zan iya shiga kicin in ce zan ɗora maka abinci yanzu, amma tunda kana jin yunwa bara na maka adon abincin sai su kawo maka ka ci.
Zakiya, ya kamata ki dafa mana ko white rice ne. Na gaji da rayuwa akan junk food. I want to eat homemade food. Kina da akwai stew ɗin da Ummi ta yi a fridge, ko white rice ne ki dafa mu.
Amma dai ka ji na ce maka kaina ciwo yake yi ko?
Amma kuma na ga ciwon bai hana ki komai ba. Dan gashi chatting kike yi da ƙawayenki na banza.
To kuma dai me nake yi, Mahmud? Kaina yana ciwo kuma dan Allah me abin ja in ja a ciki? Ka ce mun kana jin yunwa, na ce maka zan maka adon abinci a kawo maka. Banda tsabar fitina da rashin son zaman lafiya, mene kuma abin matsala a ciki?
Na gaya miki ba na son cin abincin waje, abincin da aka dafa matata ta dafa min a gida shi nake son ci.
To ka san me za a yi? Wallahi wallahi Mahmud, sai dai in ka ci abinci a gidan nan yunwa sai dai in zai kassara ka ya kassara ka, saboda ni ba zan shiga kicin a yanzu in ce zan hau turka turka dora maka abinci ba, saboda kana ciwo yake yi. A'a, simple magana ba za ka gane ba saboda tsabar son rigima da son tashin hankali. Ko dole ne sai na girka maka abinci ka ci?
A'a, ba dole ba ne. An ta Hauwa, ba dole ba ne an ta Hauwa.
Ina ma kai rayuwarka gaba ɗaya akan an tawa wakil.
Dole ba ne. Ni bari in shiga in girka tunda abin da nake so ne. But
Kana ki damuwa kin haka. Abinci ne.
Ramo?
Ha? Ha? Ramo? Ramo? Ha? Ha?
Muna da marasa lafiya da dama, amma yanayin tsadar rayuwar da muke ciki ba kowa ne yake iya karɓar magani ba. Musamman ga masu fama da matsala na ciwon HIV, wasu har rasa rayukansu suke. To cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta tanadi sauƙi na musamman. Wannan magani ne na matsala na rashin haihuwa, tana magance matsala na rashin ƙwayoyin halitta, wato matsalar low sperm count, wato sinkewar ƙwayoyin halitta ko kuma ƙarancinsa. Muna masa lakani da sperm improver. Wannan ita ce magani na ƙarfin gaba tsantsa. Muna masa lakani da Shifa'un Power Booster. Wannan kuma iya magance dukkanin matsala na sanyi tsakanin mace da kuma namiji. Mutane da dama sun gwada kuma sun ji daɗinsa. Muna masa lakani da Syphilis Cleanser. Wannan kuma tana magance dukkanin nau'in matsala na istimina'i, wato over masturbation, wadda ta jawo a jikin mutum tsakanin mace da kuma namiji. Muna masa lakani da Shifa'un Masturbation Cure. Tana magance matsala na kankancewan gaba, tattarewar fata tare da sauri na inzali, matsalar ɗaukewar sha'awa da ma matsala na rashin ƙwayoyin halitta. A ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center mun tanadi sahihin magani na ciwon HIV da ma hepatitis. Mun ba mutane da dama kuma sun warke a cikin sati 2 garanti. Ita sanyi sunansa ne ɗaya, amma illolinsa na da yawa, domin akwai syphilis, akwai gonorrhea, akwai kuma genital herpes, akwai fungal infection, akwai viral infection, akwai kuma bacterial infection. Wato shi sanyi akwai wanda ke cire kuraje a ciki, akwai wanda kai illolinsa na da yawa, abubuwan da sai kun zo. Kamar yacce ita hepatitis ta kasance nau'i daban-daban, akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma crisis. Mu sani wannan chronic ita take tara mutum ruwa a liver, har ma yake fitsarin selo, yana kashe masa jiki, yana sasa zawo da kuma rama gabaki ɗaya. Ita kuma crisis ita take bin jini da ma dukkanin family. Sai wanda Ubangiji Allah ya kare, Ubangiji Allah ya kare mu gabaki ɗayan mu. Ga masu neman mu za ku iya samun mu a jihar Kano da kuma Maiduguri, Taraba Jalingo, Adamawa Mubi. Za ku samu Shifa'un Islamic Medicine Center a jamhuriyar Niger cikin garin Maradi, opposite Azawad, da kuma Yamaitawa da kuma Duso. Mutanen garin Algeria, saboda soyayyen da kuke nuna mana, mun buɗe muku ofis namu a cikin Arlit domin maganinmu ya isa gare ku cikin sauƙi. A Ivory Coast za ku same mu a Abidjan. A Libya muna Misrata da kuma Tripoli. A Chad muna nan a Jamaina, a Cameroon muna Douala.
A Ghana muna Accra da kuma Kumasi. Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center tana tura maganinta a duk inda kuke a faɗin duniya.
Tabbas cutar olsa wato gyambon ciki shi umar cuta ce, amma ba gaskiya bane cewa ba a warkewa daga ita. Idan ka ji gudu to sagudu ne bai zo ba. Domin tabbatar da hakan, yi amfani da wannan sahihin maganin wanda cibiyar Najira Natural Health Care Center take samarwa mai suna Ulcera Alleviata. Maganin yana da ƙarfin tasirin warkar da wannan cuta duk tsananinta, ko wadda take faruwa a bangon ciki, ko wadda take faruwa a bangon hanji, ko wadda ƙwayoyin cuta na Helicobacter pylori suke haddasawa, ko kuma wadda yawan shan magungunan na kashe zafi wato non-steroidal anti-inflammatory drugs suke haddasawa, ko kuma wadda stress wato matsi yakan haddasa. Wannan magani yana da ƙarfin kawar da wannan cuta ko da ta kai ga mutum baya iya azumi, yana suma, ko kuma ta rirriƙe masa gabbai, ko ma ta taɓa masa ganinsa. Albishirinku mata masu fama da matsanancin ciwon ciki yayin al'ada, ko waɗanda suke samun rikicewar al'ada, ko kuma waɗanda suke samun zubar jini mai yawa ko bayan al'ada ko lokacin al'ada, ko kuma mata da suke fama da kowane kala na infection, ko kuma mata waɗanda suke fama da wannan larurar da ake kira da fibroid wato wani ɗan tsiro da yake fitowa a cikin mahaifa. Wannan cibiya ta Nigerian Natural Health Care Center ta kuma samar muku da wani ingantaccen magani mai suna Toxa Alleviata wanda yake da ƙarfin tasirin kawar da waɗannan larurai. Domin samun waɗannan magunguna guda biyu wato Ulcera Alleviata da kuma Toxa Alleviata, ku tuntuɓe mu a adireshin mu kamar haka.
Dama an gaya min da ke da wannan ɗan iskan kwartan naki a nan ake ganin ku kullum.
Wai kamalan waye zaka zo kana gaya mutane magana?
To ka tambaye ta, ita za ta gaya ko ni waye a wajenta.
Mijina ne.
Idan na san matan aure ce, shege ne.
Baban yawa uban harƙalla.
Ke!
Allah ya isa tsakanina da kai macuci ma azzalimi maci amana.
Wannan wace ce?
Matarsa ce ni.
Matarsa?
Eh, matarsa.
Munafiki tsohon mijinki wanda ya gudu ya barki. Allah ya tona asirinka.
Sunana Liba, mun samu hatsarin mota ne akan hanyar mu na tafiya Bauchi ne ni da.
Amma kuma ai kukan naki yayi kaɗan. Ki daɗa shagwaggwabewa.
Abincin yau ya gagare mu bale na gobe.
Kai! Kuɗi kuɗi zaki faɗa 2,800,000.
Kuɗi kuma Jibson?
Eh man a.
Kuma za ba mu?
San motoci bayarwa ake.
Baban yawa. Musa ɗaya. Ko wani kamsilan ƙauye ne nake so mu wanke su wani manyan kuɗaɗe. Me tsakaninki da wannan mutumin?
Wallahi ban san shi ba.
Abin da nake binta zaka iya biya ne?
Nawa kake binta kuɗin injin mota?
₦300,000 muke binta.
Ga mu account number ɗin naka sama kuɗin.
Ka ba matan.
Naci wannan naci.
Shi wannan gayan ya kuke da shi ne?
Saurayi na ne.
A haka a wargajen? Ita wannan yarinyar ya kuke ne?
Ta aboki harƙalla ce kawai.
Kawai
harƙalla ce tsakanina da ita.
Ne alhaji nan ne ya zo.
A haba.
Wallahi wanda ne bidiyon nan naki da dora.
Allah.
Wallahi wata dan kareriyar mota ya zo da ita.
Wane wai yanzu?
Me 60 40.
Wallahi sai dai a haƙura.
Wallahi da na san.
Yau za a ɗaura mana aure. Idan kuma kika ce a'a, to ina tabbatar miki da cewa zan ɗauke ki zan kai ki inda ba za ki ƙara ganin kowa ba a duniya. Take note of it.
Kanya mutumin ne yana da hankali.
Ai zai mun samu kuɗi dole mu warware.
Idan kin amince ina so zan aure ki.
Aure alhaji?
Aure.
Ba magana aure.
Ba komai alhaji, ni na amince.
To wallahi baki isa ba. Mahaɗin arzikin mu ɗaya ne. Yanzu in ta riga ta aure ai na faɗa tsiya kenan.
Ai zai baka 100,000. Ina na karɓi miliyan.
Ba ke kwal.
Ke duk aikin da matar aure take yi wa mijinta daga yau ke za ki riƙa yi min. Kai kuma duk aikin da sojojin nan suke na ƙarfi su za su dan huta, kai za ka fara shi daga yau.
Ranka da har tsawon wani lokaci kake so mu yi kenan?
Har abada. Babu ku babu fita a cikin gidan nan.
A gaskiya ango, sai ka bani tukuici kafin na faɗa maka wannan sakamakon da ya fito na wannan result ɗin.
A gaskiya in aka ƙara zuban miki da ciki to mahaifarki za ta iya ƙin ɗaukar wani cikin nan gaba.
Wai kana ganin anya matsalar nan ba daga mai gidan nan bane?
Yarinya dai Allah ya karɓi ranta, kuma ba wanda Allah ya yi alƙawari ba zai karɓi ransa ba.
To bari in gaya maka, Hansatu ta wuce ko a ƙauye ko a birni ina tare da Hansatu.
Da a rayuwata
Wallahi ban taɓa yin zulufi irin wannan ba. Wannan abin da ya faru ma tsautsayi ne.
Ban ga laifinki ba, saboda ke mace ce mai son zuciya. Kin kasa samar masa abin da ni na samun masa a yau.
Ba wanda nake ganin laifi sai ni kaina. Hafiz, me yasa lokacin da kake gaya min gaskiya ba za ka riƙe ni ba? Ai kai mijina ne.
Ko dai daman kina da masaniyar yadda Hansatu ta mutu?
Na san baka ji labarin mutuwar Hansatu ba.
Wace Hansatu? Kar dai a ce Hansatu tawa.
Babu yadda za mu yi saboda kaddara ta riga fata.
Idan mutum yana da gaskiya, to Allah yana tare da shi.
Ka yadda akan cewa abinci ta kashe ta ko kuma mijin nata kenan ya kashe ta?
Wallahi tun da nake wallahi ban taba kashe wani ba, ban taba kashe wani a aiki na ba sai a kanta. Na shiga uku, na shiga uku.